A yau za mu yi magana ne mai zurfi kan wani muhimmin bincike da ya sake ɗaga sunan ƙasarmu Nijar a idon duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bidiyo za ya zama matsayin na biyu akan bidiyon da muka kawo muku a jiya akan halittun nan da aka gano a ƙasar Nijar. Amma kamar mu shiga cikin bidiyon, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna ma bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku bayyana ra'ayinku a cikin commentaire. Mun gode. Mu shiga a cikin bidiyon. Mun san cewa Spinosaurus yana daga cikin manyan dinosaur masu cin nama da suka taɓa rayuwa a doron ƙasa. Amma abinda mutane da yawa ba su sani ba shine cewa akwai nau'i daban-daban a cikin wannan jinsin halittu. Na farko da aka fara gano shi a ƙasar Masar, Spinosaurus aegyptiacus, an gano shi tun shekara ta 1915. Shi ne da aka kafa tarihin sunan Spinosaurus a kimiyya. Wannan nau'i ne akan aka ɗauka a matsayin asali, kuma shekaru da dama shi kaɗai ne aka sani a duniya. Masana sun bayyana cewa wannan dinosaur yana da tsawo sosai, yana iya kaiwa sama da mita 15, kuma yana daga cikin mafi girma dabbobi masu cin nama da aka taɓa sani. Yana da haƙori masu kaifi, dogon baki kamar na kada, da kuma wata babbar ƙiba a bayansa kamar tutar jirgi. Sai dai bayan shekaru da dama, bincike ya sake gano wani sabon nau'i a ƙasarmu Nijar, wanda aka ba suna Spinosaurus mirabilis. Wannan sabon gano ya fito ne daga burbushin ƙasusuwa da aka samu a Sahara ta ƙasarmu Nijar. Masana sun lura cewa akwai wasu bambance-bambance tsarin ƙasusuwansa da siffofinsa idan aka kwatanta da wanda aka fara ganowa a ƙasar Masar. Bambanci tsakaninsu: na farko, Spinosaurus aegyptiacus shi ne aka fara ganowa kuma shi ne aka kafa tarihi da shi. Amma Spinosaurus mirabilis sabon nau'i ne da aka tabbatar da daban yake da tsarin ƙasusuwa da ya sha bamban da wancan na farko. Na biyu, duk da cewa suna da kamanceceniya a jiki da girma, masana sun gano cewa akwai sauyi a siffar ƙugu da wasu sassan jiki, wanda ya sa aka rarraba su. Na uku, wannan sabon gano yana nuna cewa yankin Sahara ba wuri guda ba ne na halitta iri ɗaya ta rayuwa. Akwai bambance-bambancen halittu a yankuna daban-daban na Afirka a lokacin da dinosaur suka yi rayuwa. Dukkansu sun rayu kimanin shekaru miliyan 95 da suka wuce a cewar masana, a lokacin da yankin Sahara ba hamada ba ce, sai dai wuri ne mai cike da koguna da ciyayi. Mahimmancin wannan gano ga ƙasarmu Nijar: Na farko, wannan gano yana ƙara ɗaukaka sunan ƙasarmu Nijar a taswirar kimiyya ta duniya. Lokacin da ake magana akan, ko kuma mu ce duk lokacin da ake magana a manyan wuraren gano dinosaur, yanzu za a ambaci ƙasarmu Nijar cikin jerin ƙasashe masu mahimmanci. Na biyu, wannan na iya buɗe ƙofofin yawon buɗe ido idan aka samar da gidajen tarihi da wuraren adana burbushin wannan halittu. Mutane daga ƙasashe daban-daban za su iya zuwa domin gani da ido da kuma koyon wasu abubuwa daga wannan halittu. Na uku, zai iya jawo ƙarin haɗin gwiwa tsakanin Nijar da jami'o'i da cibiyoyin bincike na duniya. Wannan yana nufin ƙarin ilimi, ƙarin ayyukan yi da kuma damar matasan ƙasarmu Nijar su shiga a fannin kimiyya. Na huɗu, wannan abin alfahari ne ga al'ummarmu na ƙasar Nijar.
Yana nuna cewa ƙasarmu Nijar tana da tarihi mai zurfi wanda ya wuce dubban shekaru har zuwa miliyoyin shekaru. A ƙarshe, wannan sabon gano ba kawai labari ba ne, wata dama ce ga Nijar ta zama cibiyar bincike dinosaur a Afirka. Tambaya ta gare ku ita ce, shin kuna ganin ya kamata a gina babban gidan tarihin dinosaur a ƙasarmu Nijar? Ku rubuta ra'ayinku a comment, ku yi liking, ku yi subscribing domin ci gaba da kawo muku labarai daban-daban na ƙasarmu Nijar, siyasa, sharhi da sauransu, da ma labaran AES da ma Afirka kai da ma duniya baki ɗaya. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.